Wanda ni nake tallafa musu tare da 'yan Hisba wanda suka yadda za su jefa kwabo da ɗari. A yanzu ma, alhamdulillahi rabbil alamin, na ɗinka turmin atamfa ya kai 200 da wani abu, banda shaddodi da sauransu wanda zan ba marayu. Kun gane, tun da aikinmu aiki ne da ya shafi tausayawa baki ɗaya, to sai na ga ya dace in yi OC welfare, saboda wannan harkokin ya zama a ƙarƙashinta. Yanzu ɗinkunan marayunmu da bana ma har iyayen marayun na yawa ɗinki su 100. Alhamdulillah, duk ta goma shine daga Allah. Allah ya taimake mu mun samu muna ɗan musu. Kuma karki ce daga waje muke samu, a'a, mu muke haɗa kuɗinmu, saboda aikinmu na tausayi ne, ya kamata mu gwada da kanmu ba sai da roƙe-roƙe ba. Wanda ya ga zai iya taimakawa ne zai shigo kuma ya ɗan miƙo nashi misali. To wa'annan su ne sababbin OCs da muka yi. To daga baya sai muka kula cewa training da ake yi, again, akwai OC training a maza. Training ai sha'ani ne wanda ya shafi lafiyar ɗan adam ma kansa. Sai na ga mata mu muka fi cancanta ma mu motsa jini da sauransu. Na ce to gaskiya ni ma mai girma kwamanda na ya OC training. Sai na ɗauki wata nas da take aikin Hisba, tana aiki a asibitin Murtala, na ce ke ce OC training, mu ma dinga samu a wani ɗaki muna tsalle saboda mu samu cikakkiyar lafiya kamar yadda maza ne kawai za su samu lafiya. To duk irin wannan, alhamdulillahi rabbil alamin, a lokaci na na samu ƙarin OC uku, wanda kuma ya yi daidai da irin ayyukan da muke aiwatarwa. Wannan shine a taƙaice. Idan case ya zo na matsalar faɗan mata da miji, nakan tura shi ne zuwa ga guidance and counseling. Idan na fuskanci menene matsalar matar, idan da akwai wani abu na sirri, ita guidance ba ita kaɗai na bari ba, dan ina sha'awa ni da ita muke aikin. Kusan wani lokaci ma ina yawan ɗauke mata aikin, dan ina sha'awar ni abin da yake na sirrin ne, don in kwantar da hankalin mutum, kuma dan na san ina fatan babu wanda zai taɓa ji, dan shi irin wannan aikin sirri yake buƙata. Kuma ma dama mu irin aikinmu nan, in ma abin yayi yawa sai ka manta ma mai kai, inda Allah yake da tagomashinsa akan aikin kenan, bare sirrin wani ya fita. Yawwa, to wannan shine a taƙaice irin aikinmu, ko kuma in ce kashe-kashen ɓangarorin ayyukanmu. Idan an kamo irin wannan masu zaman kansu, ba na so in ce musu karuwai, muna neman shirye su, Allah ya shirye su. In an kamo su, nakan zaunar da su a nan, a yi musu wa'azi a musulunce, a yi musu wa'azi a sakafiyance, wato ta harkar civilization, a yi musu wa'azi akan wato a duniyance me ma yake tafiya a duniya bayan musulunci. In Allah ya hana, dama Ƙur'ani duk ya nuna me zai faru. To gashi kuna kallo me yake tafiya a duniya na ciwo, na wulaƙanta kai, na miji ma ba za ki samu nagari na wani mai kyau ba wanda za ku zauna da shi a matsayin miji da sauransu. Wannan abun gaskiya yana damun su. To kuma muna samun tagomashin shirya su. Mata matasa a arewa suna da matsala babba. Babban matsalar 'yan matanmu, daga ƙanana zan fara, iyayensu mata ba su iya tafiyar da su. Shi sa muke fata mu yi wani guri wanda za mu kawo wannan waɗanda suka san kamar specialized akan abubuwa, kamar misali guidance and counseling, ba fa hukumar Hisba ba ma kawai, tunda mu yanzu nan da watanni za mu tafi, inda idan gwamnan mu ya sauka misali, to mu ma a shirye muke za mu sauka, tunda ka'ida ce kuma haka abin yake. To amma muna da wannan niyyar, ko mun bar Hisba akwai guri da za mu ware, tunda mun samu wannan fikira, mun koyi aikin a nan sosai, mun gane matsalolin yadda za mu tafiyar da iyayen yara da yaran kansu da 'yan mata, yadda za mu samu a fara zama lafiya. Babban problem ɗin 'yan matanmu yanzu, na gaya miki, iyayensu mata ba su iya tafiyar da su. Mata na da matsala. Mace za ta tashi fakan-fakan, ba ta san ma menene alƙiblata, saboda uwa ita ce tushe. Ko wani mawaƙi da yake cewa al'ummu madrasatun iza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Uwa, to educate a woman ko is to educate a nation. Bature ma ya faɗa, to Larabawa ma sun faɗa cewa idan aka shiryar da uwa ta zama uwa, To gida ya zama haske, kuma gidan da ta haihu a ciki zai bambanta da kowane gida. To babban problem ɗinmu, matanmu ko sun yi ilimin, tarbiyyar babu. Shi fa ai ilimi da kike gani ana cewa ilimi bai cika amfani ba fa in babu tarbiyya. Akwai matsala sosai. Idan babu tarbiyya, ilimi baya amfani, zai zama kamar ilimin Iblis. Duk duniya ba wanda ya fi shi ilimi, amma daga ƙarshe mai yawa Allah ya zama shirme. Amma tarbiyya ita ce ginshiki kafin wannan. To problem ɗinmu, iyayenmu mata, sorry to say, da yawa ba su da tarbiyya.
Ba su ake ɗaukawa ma.
Masu da yan boko, an yi ilimi, an caka da gwaggwaro, an wane ne, ana wani tafiya, amma bata san yadda za ta tafi da gidan ta gyara 'yan matanta su zama mata ba, ta gurin hiwar, gurin tattaunawa tsakaninta da 'ya'yanta, ta gurin idan sun yi abu ta nuna musu ba haka ba ne, ta gurin ta hana su koyan cinye wannan na globalization da ya shigo yanzu, don shi ma wani babban hatsari ne. Zancen shi ma da nashi kyan da nashi ɓacin. Kusan uwa ta zama cat, tana tsaye akan kowane irin nau'i, ko me ya shigo a duniya ta san shi, ta san inda za ta tafiyar da 'yan matanta. Misali waya yanzu. Kin ga iyaye da yawa suna ganin wai su ai da civilized, su wayayyu ne, su wane ne, 'yan boko ne, manya ne, waye. Sai ki ga uwa wai da kanta saboda ma'aikaciya ce ta sai BB ta ba ya. Ai wai saboda in ta je jami'a ta burge ita, 'ya'yan manya ne. Me take da suna BlackBerry ko da sauran irin wayoyin nan masu illar gaske. To in uwa ma tana da hankali, ita kanta bai kamata ta kama wayar da za ta kawo illa ba. Sai ta ɗauki wayar da ba ta da wani illoli, ku yi ta gwajagwala ku tare da ki hana kanki ke kan jin daɗi saboda yaranki. Saboda yaran yanzu duk inda suka kai kika kai da dabara sun fi ki. In dai kika ajiye wani abu a hannunki ma ba ma tare da kin ba su ba, to za su koya miki hankali fiye da yadda ba kya zato. Ki zauna baya baya ke ma, tare da cewa kina da kuɗin. Idan gata ne, ki nuna musu a tufasawa, a abincin da za su ci, abinci mai kyau, a harkar iliminsu, ki kai su makarantu masu kyau. Wannan shine ƙarshen gata. Ki ba su karatun Alkur'ani mai ƙima, ki kai su makaranta wadda suka san yadda za su yi wa 'ya'yan ma bayani. Dan nan ma muna da matsala babba, islamiyoyi wani lokaci suna ɓata mana yara saboda cusa wata aƙida ko cusa wata manufa, ko ka ga an ma wani baibai da yaro kuma wai an ce wai addini ake koya mashi. To we have to be very very careful, iyaye mata, musamman irin gurin da za mu kai 'ya'yayenmu. Yanzu akwai misali, za ki shiryar da yarki tana so ta yi aure fa, misali an gama shiri, an gama komai, sai a samu malami shi zai kansale aurenta da wanda aka gama shiri kuma ya ce shi zai aura. Misali, kun ga dai irin wannan ba tarbiya ba ce, ba tarbiya ba ce. To amma abubuwa ne da muke ta samu, muna ta samu. Kai wani babban sharri ma sai ka ga wai uwa da ita za a haɗu a dinga zagin malamin da ke koyar da yarta, misali a gabanta. Duk wannan abubuwan da muke samu ne nake maimaitawa. Kin gani kenan uwa bata dirka wa yarta wani abu na tarbiyya mai tsari ba, wanda za ta ji daɗin rayuwarta, wanda za ta, wato kenan bata koya mata wani respect ba. Saboda wanda za ka fara wa ladabi na farko waye? Uwa ce da uba. Na biyu waye? Malami. To yanzu iyaye ma sun kai matsayin da zaka ji ana wannan ɗan iska malamin, ai wannan ku ƙyale wai uwa. To duk iskancin malami idan har ko me yake yi, kar uwa ta yadda ta biya ɗanta su zage shi tare. Wannan matsalar ma akwai ta yanzu. Ko me yake, idan yaro ya zo ya gaya miki, mama na'am, wallahi malam wane, ki gani sai ya dinga wani irin abu mara kyau kaza kaza. To ke uwa sai ki mai bayani, ki mata bayani, ki ce to ai abu mara kyau kowa zai iya, amma abin da nake so da ke, ki mai addu'a. Malami ne shi, ba mala'ika ba ne, ba masumi ba ne. Ki masa addu'a Allah ya shirye shi. Kuma ko wani abu ya gaya miki, abin da za ki iya ce masa, ki tsugunna har ƙasa ki mai ladabi da biyayya, ki ce malam, Mu ji tsoron Allah. In kin gaya masa wannan kalmar, ko sheɗan ne shi, jikinsa zai mutu. Ki tashi ki bashi guri misali, amma ba ki zage shi ba ko ki mai wata fallasa. Ko yanzu ina cikin intanet rannan kawai ina browsing sai na gano wasu 'yan mata, ko 'yan Katsina ne, don har sassu ta Katsina ce. An turo fa a cikin intanet suna ta zagin wani malaminsu da sunan shi da komai, kuma ma suna ta wata irin batsa wanda bai kamata a ce 'yan mata ne suke wannan kalmomin ba. Kin gane? Don haka mata, 'yan mata ba su san me suke ciki ba. 'Yan mata ƙalilan ne suka sami iyayen da suka ɗora su akan halin da suke ciki, amma da yawa bugi bagiro ne, ana tafa ne haka bai bai. Dan duk abin da yaro yake a makaranta zai zo ya gaya miki, ko a waje zai tsegumta a uwa ko ta hanyar hira. To ke uwa so ake ki gyara abin, ki saisaita shi. Yanzu yara sun taɓa zuwa sun gaya min cewa akwai wasu 'yan mata, wallahi mama, wasu 'yan mata a can guri kaza, irin yaran nan kawai sun lalace. To karab sai ki ce musu sun lalace. To Allah Ubangiji ya shirye su, kuma kuma ba ku wuce ba. Ku fita daga cewa za ku iya lalacewa ba. Abinda nake so ni da ku mu yi addu'a. Su wa'ancan Allah ya shirye su, sannan kuma Allah ya tsare ku daga halin da suke ciki. Uwa kar ta taɓa zagin wani mai baɗala a gaban ɗanta ko ta tsine mishi ko wannan. Allah yana nan baya bacci. Tarbiyya ce mu ta yi nan, mu kuma a gaskiya mun yi nan. Sai mun dawo mun kuma gyarawa, mun kuma tsarawa, mun samar da mutane 'yan mata masu sunan 'yan mata wanda ba za a ji a shari'a a bakinsu ba, ba za a ji baɗala a bakinsu ba, ba za a ji mugun abin nan da yake tafiya yanzu nan. Ka bi mutum har kan teburin shi ka ce ni wallahi tallahi son ka nake. La ilaha illallah. Wannan ƙarshen rashin kunya ne gaskiya, fitsara ce. Kuma yanzu abin da ake ciki kenan. Kaga yarinya ƙarama tana cewa ita wane ni wallahi in ba auri wane ba. Me ya ka haka? Rashin kunya. Ita kuma mace baki san wani abu ba. Idan kunya bata shigi mace ba to ta zama gwalagwaji. Babban ƙalubalen da muke fuskanta shine za ka zo da yaro ko kuma uwa za ta zo ta kawo ƙarar yaro. Ka zo kai ka iya ƙoƙarinka akan yaron daidai gwargwado, ko ka riƙe shi a nan ka san yadda za ka ɗan yau ka gaya masa, gobe ka gaya masa, ku ɗan fuffuto mai dai da ƙauli da ba'adi yadda ku yi musu addu'a yadda Ubangiji ya shirye shi. To amma babban ƙalubalen da muke fuskanta fa da ta koma gida, tunda mu ba zai yiwu mu riƙe ta ba, to fa kuma abin da kika ya rushe. Saboda faqidu shay'i la yu'tihi, wanda ba shi da shi baya bayarwa. Uwan nan dai da na gaya miki, wallahi ita ce matsala. An ki an so uwa ita ce matsala. Kin gane? Babban ƙalubalen da muke fuskanta da shi kenan. Illa man asima Allah, sai wanda Allah ya shirya ya je ya ga shi ma kansa ya fara shiryar da uwar. Don muna samu akwai waɗanda suke zuwa su saita iyayen su ma in sun samu saitin, kuma sai ki ga zama ya yi lafiya. Iyayen da kansu ma su gaya mana cewa wallahi malama ni kaina wa'azi take min akan kaza. To kin ga wannan abun dai akwai ƙalubale, amma wani lokaci muna ɗan samun wannan. Sannan babban ƙalubalen da muke samu kuma ginshiki ƙato, rashin kular maza da ba sa yi mata cikakkiyar kula. Matarka ba ka kula da ita cikakkiya malam, ko ma waye ka sa kunnenka ka ji. In ma 'yan uwan da ku suka rako ki suna ciki, su ma su sa kunne su ji. Mata ba ka sai mata turare, mata ba ka sai mata mai mai ƙanshi, matarka ba ka sai mata kayan kwalliya mai kyau. Ita fa 'yar zina ce. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ku yi wa 'yan matan ku zina, 'ya'ya ma cewa ya ku sa musu gwal, ku yi musu kwalliya, 'ya'ya bare miji. To miji kuma aka ce ma ya je makura tunda abun ganinsa ce. To ba sa musu wannan. Kai hasali ma babu kalma mai daɗi. Kullum kalmomi ne kamar irin mai kamar zaman mai zan ce, ba zan ce annabi da kafiri ba ma san faɗan irin wannan, tunda kafirin ma yana musulunta wata ran a zauna daidai. Amma tafiya ce wata iri ake yi bai bai. Yanzu akwai wadda ta kawo min wannan ta ce wallahi malama sai in yi wa mijina text ya fi sau 100 bai damun da ko ɗaya ba. Na ce baya son ki ne? Ta ce wallahi kuma baki ga yana so na. At least rayuwa tana son gyara. A kake wanke kayanka ka goge ka bar su haka mana daka daka su ta tafiya. Kullum Komai ɗan canji ne, bare dama ana girma ana tsufa, shi kuma tsufa gyara yake so. Yanzu mu da muke ta kwararrabe wannan, in ba ma gyara kya gan mu haka misali, dole sai kana gyara yadda za a ganki ke kanki ma a ce ba ke kika haifi wannan iyalin ba kwantsam da sauransu. To matsalar mazaje gaskiya tana da girma, sai kun ji tsoron Allah, sai kun gyara rayuwarku in kuna son kwanciya a kabari da daɗi. Gyaran rayuwarku da jin daɗinku bai wuce ku auna rayuwarku da matanku yadda za ku samu kyakkyawan nutsuwa da jin daɗi da kyakkyawar soyayya tsakaninku ba. Wannan shi.
Barkanmu da dawowa. Kun ga taurarin namu da kuma gudunmawar da suke bayarwa a cikin al'ummarmu, musamman ga mata, da yake ana cewa mata su ne ginshiƙin al'umma, in suka gyaru kuma al'ummarmu ta gyaru. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni ce Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa.